A Najeriya, kwalejin ilimi ta musamman ta tarayya guda ɗaya ce tal, wacce ke a jihar Oyo. Manufar kafa irin wannan makaranta dai ita ce samar da ƙwararrun malamai waɗanda za su koyar da ilimi na musamman. Ita dai wannan kwalejin tarayya ta jihar Oyo, tun shekarar 1974 gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta bayyana buƙatar samar da isassun tsarin horas da malamai masu neman ilimi na musamman. A cikin tsari na uku na ƙasar nan da kuma manufofin Najeriya na ilimi a ƙasa na shekarar 1977 da 1981, tsarin ilimi na ƙasar nan ya sake jaddada samar da ilimi dama ga duk 'yan Najeriya ba tare da nuna wariya ba. A cikin dukkanin kwalejojin ilimi na gwamnatin tarayya guda 27 da sauran kwalejojin ilimi na jihohi guda 54 da masu zaman kansu guda 82 da ke ƙasar nan. Wannan kwalejin ilimi na musamman ta tarayya da ke jihar Oyo ita ce kaɗai aka kafa domin horar da malamai da sauran ƙwararru kan harkokin ilimi na musamman ga nakasassu da masu hazaƙa da ma dai sauran mutanen da ke da matsalar koyo daban-daban. To, babban abin tambayar a nan shine, wai shin me yasa wannan kwalejin ta kasance guda ɗaya tilo kuma a kudancin Najeriya? Bi ma'ana dai, masu buƙata ta musamman ɗin da ke arewacin Najeriya waɗanda ke da burin ganin sun hallara irin wannan makaranta domin samun cikakkiyar ƙwarewa ta musamman na cikin tsaka mai wuya. To, amsar kenan da ma iya cewa ka iya samuwa idan wani ƙudurin Sanata Kawu Sumaila na neman a samar da irin wannan makaranta a arewacin Najeriya ya tsallake, a wani ɓangare na tabbatuwar daidaito da kuma adalci a tsakanin al'ummar ƙasar nan. A ranar Laraba 18 ga watan Oktoban wannan shekara da muke ciki, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR ya gabatar da wani ƙuduri inda yake neman a samar da doka wacce za ta samar da sabuwar kwalejin ilimi ta tarayya ta musamman a Ƙaraye da ke jihar Kano.
Of a bill standing in the name of distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sulaiman on the Federal College of Education Special Karaye Establishment Bill 2023, SB 187.
Federal College of Education Special Karaye Establishment Bill 2023, SB 187, first reading.
Federal College of Education Special Karaye Establishment Bill 2023, SB 187, first reading taken.
Kamar yadda kuke gani, wannan ƙuduri ya wuce karatun farko. Abin jira dai a gani shine tabbatuwarsa, musamman ta la'akari da muhimmancin irin wannan kwalejin ilimi ta tarayya a arewacin Najeriya.